Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilun Kulu TV, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirarraki tare da mutane mabambanta. To, yau dai cikin iyawar Allah kuma mu ta yi babban kamu, ga mu tare da dattijo, an ce sauran mazan jiya ko kun gaza ba za a sani ba. Amma dai ba zan cika ku da surutu ba, za mu tafi kai tsaye za mu ji tare da wa muke.
Haka ne, tare da Sale Mai Jajaye.
Sale Mai Jajaye. To alhamdulillah, Sale Mai Jajaye, da ni da mutanen Katsina gaba ɗaya mu ne maka barka da shigowa wannan gari namu mai albarka.
To, ina ansawa.
Bayan Sale Mai Jajaye akwai abokin tafiyar shi wanda shi ma za mu so mu ji sunan shi daga bakin shi.
Likita Bahago.
Likita Bahago. To alhamdulillah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za mu zanta da wa'annan bayan Allah. Sale Mai Jajaye dai, in aka ce Sale Mai Jajaye a Najeriya gaba ɗaya da wajen Najeriya ba a buƙatar ƙarin bayani wane ne Sale Mai Jajaye. Sannan shi ma Likita Bahago, kusan duk inda za a ga Sale Mai Jajaye akan gan su tare. To ku biyo mu sannu a hankali don jin abubuwan da za mu tattauna. A Sale Mai Jajaye, da farko za mu so mu ɗan ji wane ne Sale Mai Jajaye ko da a taƙaice ne.
Haka ne. Ni Sale Mai Jajaye mafarauci ne. Bayan mafarauci ne, manomi ne. To, amma a harkar nan ta farauta, to a ƙasan nan haƙiƙanin gaskiya in dai mafarauci, in dai farautar ka ta wuce ta bushiya da gafiya, to ka san Sale Mai Jajaye. Yawwa, a ƙasar nan kaf, ko Kano ko Zaria ko Katsina, an san Sale Mai Jajaye, kuma ko baka taɓa gani na ba, to ka san sunana.
A ce Sale Mai Jajaye ya kai shekara nawa da fara farauta? Duk da dai an ga cewa shekarun sun tafi, amma a ce ya kai shekara nawa da fara farauta?
Eh to.
Daga sadda aka fara zuwa yanzu.
Eh to, a taƙaice dai zan kai shekara 50.
Ana farauta.
Ana farauta. Eh, zan kai shekara 50 ina farauta.
To Sale Mai Jajaye, wai ita farautar nan, menene farauta?
Farauta mu mun ɗauke ta rahani. To amma sakararru suka ɓata mana. Sakararru suka ɓata mana wannan harka. Saboda duk mafarauci idan ya ɗebi karnukan shi da sandunansa ya fita dauji, kaga ba ruwan shi da yi da wani. Abin da ya sani neman nama. Idan Allah ya taimako, Allah ya bashi, to kaga zai dawo gida ya abin nan. Ko gajiya za ta sa shi bacci, kaga ba zai yi da wani ba. Kaga mu inda muka ajiye farauta tsakani ga Allah abu ne na abin nan, kusan na rufin asiri. Yawwa, ba na kayaniya ne da wani ba. To amma yanzu shauran jama'a bisisi bisisi suka ɓata abubuwa. Da suka ɓata abubuwa, 'yan gani na iya. Yawwa, kai ana goya ka, shikenan sai ka ce wanda yake goya ka ɗin nan, a ka fi shi ƙarfi. Kai dole shi ne kuma kai za ka goya shi. Ma'ana kai ina bin ka, to shikenan ka yi ƙarfi, ka ɗan samu ɗan wani abu, ko da ma baka samu ba, ko ƴan wiwi ta ɗan saka, to shikenan sai ka ce kai dole shi ne zai dawo, uban nan naka shi ne zai dawo ibi ka kuma daga baya. Kaga haka ba za ta yiwu ba. To ka ji abin da ya kawo kayaniya. To da aka abin nan, ka haihi mutum, ka haihi mutum ya ce ba zai bi ka ba, kaga ba daɗi. Ko ba gaskiya ba? To abin da ya kawo rigingimun mu kenan da ya da kwari da kura.
A Sale.
Na'am.
Zan yi wannan tambaye, amma tun da ka zo nan, menene dalilin ku na yin sulhu tsakanin ku da abokan waɗanku, duba da cewa ka shekara 50 kana farauta, kowa ya sani shekara 50 da ta biyo baya da ta wuce baya, idan aka haɗu ana ba daɗi. Yanzu kuma akwai an taɓa ganin wani faifan bidiyo ga Sale Mai Jajaye, ku kusan ku ne iyaye a Yadakwari a ɓangaren ku, kuma sai aka gan ku wuri ɗaya cakuɗe kuma da kurawa, kun zama ma kamar wasu abokai, kuna zumunci. Wace hanya kuka bi kuka ƙirƙiri wannan sulhu?
To wannan hanya da aka bi aka ƙirƙiri sulhun nan.
Tsakani ga Allah, rigingimun da ta yi yawa, an gaji da shi. An yi faɗan nan, an kuma yin faɗan nan, aka yi faɗan, ɓatattun faɗa ce aka ta yi. To sai manya suka shiga tsakani. Da suka shiga ciki suka ce to ya kamata a daina kashe-kashen kawunan nan, a haɗa a yi sulhu a gaban Sarkin Kano Ado Bayero.
Allah ji ƙanshi.
Amin, amin. To shine da ɗan Asaban Dodo da Alhaji Sani ɗan Bature, to shine suka zage dantse, suka dingi binmu mafarauta ga baki ɗaya. To ya kyauta a zo a haɗa kai da Sani Gwani, da Sani Gwani.
Na Kura.
Eh, na Kura. Da su wannan su na Kaki. To aka haɗu, aka abin nan, aka yi sulhu ɗin nan a gaban sarki. To ba faɗa ba faɗa. To abin yi ma kowa daɗi. Yanzu ana zaune lahiya. Yanzu ɗan cikin Kura sai ya zo Yadakwari, sai abin da yake so ya ma kwanta a yi bacci. Ɗan cikin Yadakwari sai ya shiga cikin Kura ya kwanta a yi bacci. Kaga haka mu ma da ƙauyukanmu gabaki ɗaya.
Sale, wace hanya kuke bi saboda ladabtar da yara 'yan yangu-yangu wanda suke ganin kaman ba su karɓi sulhu ba ta ɓangaren ku Yadakwarawa da kuma ɓangaren sauran mutanenmu na Kura?
To, mu muna kiran hankalin yara. Idan muka zo, za mu ce to bari mu gaya muku ku ji, wanda duk kasan mu dai mun riga mun yi sulhu. Amma duk mutumin da ya kuskura ya jawo wani abu wanda yake ba mu muka sa shi ba, to ba fa ruwanmu da shi. Yawwa, ba ruwanmu da shi, kada ma yi lalube mu. Tunda an yayo wajejenmu nan ma mu ma ba zai ji daɗi ba. Tunda sulhu mun riga mun karɓe shi kuma ya yiwu. To saboda haka yaro ba zai tagan mana da wasu rigingimu mu goya mashi baya ba.
Sale, da lokacin da ake faɗa da lokacin da aka yi sulhu, wani lokacin kuka yi jin daɗin farauta da kuma hulɗoɗinku na bukukuwa da kuke yi?
A yanzu mun fi jin daɗi. Yanzu zaman da ake na lafiya ya fi daɗi. Abin da ya sa ya fi daɗi, kaga ko kasuwa za ka ci, za ka ci ta lahiya lau. Amma da ko suna ko gidan biki ko kasuwar, bayan da za a yi mafarauci ko mu 'yan Yadakwari ko 'yan Kura a ce an yi shi lafiya baka 'yan wage-wage, ba wani abu kake tunani ba, abokin rigimarka.
Wai sarki, har da kasuwa?
Har kasuwa, wallahi mun sha raba kari a kasuwa.
To sarki, in abin ya shafi sauran mutane wanda babu ruwan sa?
To ai kaga ɓata garin da su suka jawo Tsautsayi ya kawo su.
su. Gaskiya ne.
Ka gani?
Sarki, za mu matsa gaba kaɗan, duba da cewa ita wannan sabga ta farauta an ga jiya an ga yau. Kuma abubuwa suna faruwa, ko in ce sun faffaru. A lokacin da ka ji labarin cewa waƙi'a ta faɗa ma ɗaya daga cikin abokan tafiyar ku, wato Abu Makamanna, wanda mai gidanmu ne, kusan duk wanda yake a Katsina in dai yaro ne sa'an mu, to za a ce Abu Makamanna mai gidan shi ne.
Da kyau, da kyau.
Na sama da mu kuma irin su Gwagwa, irin su Alhaji Bage da sauran mutane, za a ce Abu abokinsu ne.
Eh, wannan haka ne.
Kwatsam sai ka ji labarin cewa waƙi'a ta faɗa ma Abu, Abu ya samu wannan gamuwa da ɓarayi.
Sosai ne.
Ya ka ji a wannan lokaci da ka samu wannan labari?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba fiye da duk inda ake tsammani. Tunda a ran nan wallahi ban yi bacci ba.
Allahu akbar.
Ban yi bacci ba haƙiƙanin gaskiya. Da wannan abu ya faru, sai ma na ga haƙiƙanin gaskiya mu zaman mu ma bai daɗa komai, gwamma mu shi koma daji.
Duk da wannan abin da ya faru.
Eh.
To sarki, baka tunanin za a iya ƙara haɗuwa da mutanen nan?
Yau ai mu ba tsoronta muke ji ba. Ko da ta faru ba baƙuwa bace a gurinmu.
To sarki, ana ganin cewa su wa'annan abubuwa da suke faruwa sun faru, sun faru, sun faru mafi yawa a cikin fayafayen bidiyos da zaka ga suna yawo. Akwai hirarrakin da muke yi da shi marigayi Abu a wani channel namu na Farin Wata TV da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Abu yana cewa su wurin faɗa ba su gudu, sai dai su mutu nan. Kuma yana cewa su na kaita ganyen gamji wanda ba su haɗuwa gabas sai yamma. Da muka zanta da wasu daga cikin Waɗanda abin nan ya faru da su sun ce lallai lallai Abu ƙin gudu ne yayi ya sa ya faɗi. Sarki, me kiran ka ga sauran mutane game da irin wannan ɗabi'a ta Abu? A ƙarshe akwai kuma wani faifan bidiyo da muka taɓa yi a Kano, mun yi wata fira da shi, ake ce mashi wani ɗan jarida abokin mu Abdulkadir Gwangwazo yake cewa gudu dama, tsayawa dama. Ba abin da ya fito a bakin marigayi Abu sai ce so su dama tsayawa Isa ya gwada musu domin dama gudu ta rago ce. To sarki, menene dalilin da ke sa ana ƙin yin wannan gudu idan wannan waƙi'a ta faru?
To ai haka ne, faɗuwa ta fi gudu ban kunya. Gudu ya fi faɗuwa ban kunya.
A wurin ku amma ko sarki?
Eh, a gurin Gudu ya fi faɗuwa ban kunya.
Wanda wurin yawwa.
Ba saboda komi ba, ai ƙin gudun nan wani kare ma na ƙasa da kai lahiyarsu ne.
Saboda ni?
Yawa, saboda idan an ka taka da gudu, mai yiwa ka fi yaron gudu. Idan aka biyo baya za a sare maka yaro. Kaga idan aka sare maka yaro, kaga faɗa ya ci ka. In ko ka tsaya kusan kanka ta ƙare, kaga yaron zai kai labari. In kuma aka yi sa'a, tsayawanka zai sa a dage a fasa waccan gayya. Kaga shi kenan an samu sauƙi.
Sarki, wani kira gare ka ga gwamnatin Najeriya kan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, musamman mu ɗauka abin da ya faru a Edo State, ya faru da wasu Hausawa sun dawo daga wajen Maulidi, so kuma ga shi kwatsam sai ya ƙara faruwa da mutanen mu mafarauta. Wani kira gare ka ga gwamnati, duba da cewa ana amfani da mafarauta a lokacin da aka kaɗa gangar siyasa, amma kuma idan gangar siyasa ta wuce sai wani abu ya faru mai kama da wannan? Wani kira gare ka ga gwamnatin Najeriya game da irin waɗannan matsaltsalu da suke faruwa a cikin Najeriya game da abin da ke faruwa da mafarauta?
To, ni kirana da mafarauta, to su san abin da suke. Bayan sun san abin da suke, kuma mu ɗin nan a yau mu kullum kwanan duniya 'yan siyasa sun mai da mu kannukan farauta. Mu koro mu kama masu su ci, mu kuma su ban mu haka nan. To, saboda haka mu inda za ta yi mana inda muke so, gwamnatin Najeriya da za ta yi mana inda muke so, ai a ƙasar nan kada a sa soja ma, kada a sa 'yan sanda.
Kana ganin ku kaɗai kun isa?
Mu kanmu muna ganin in aka ba mu dama, me damas? Ai 'yar kalilan ce. Mu shiga jejin nan, an ƙyale mu, mu shiga jejin nan, abin duk da muka samu nasu to mu amfana, kada gwamnati ta sa mana wani hannu a tattare da shi, kuma ta ba da dama mu shiga. To kaga wannan shine muke so, ba kuma za ta samu ba, ba za su ba da damar ba.
Me yasa ka ce hakan ba za ka samu ba?
To ai abin da ya sa na ce haka, da za ta ba da damar da ta bayar.
Kana ganin idan aka ba ku dama, aka sake ku, aka ce an ba ku dama, an ba ku lokaci, kila akwai wani tagomashi da gwamnati za ta ba ku kawo ƙarshen matsalar nan ta masu halba-halban nan, za ku iya?
Za mu iya. In dai za ta In dai za ta ba mu tamogashin haƙiƙanin gaskiya, to wallahi ƙarshen wannan abu in Allah ya so da za a kawo ta.
Mene ƙarfin gwiwarka? Sale, ana cewa kamar irin ku manyan mafarauta haka wanda suka yi shekara 50, sama da 50 da ƙasa da 50, irin kamar 40 haka. Kuna da wani asiri da kuke yi idan kuka haɗu da mutane in sun kai 1000, in kun so za ku ce musu ku kawo makaman da ke hannunku. Shin irin waɗannan abubuwan ƙaura suka yi koko barin hiddo su kuka yi koko ya abin yake ne?
Wallahi A'a, ba ƙaura suka yi ba.
Ake mafarauta irin wannan cin kashi.
Masu yin, ai ka gani, masu yin irin wannan ɗin, ai inda an saki dama, to ai da su za a shiga dajin, ko ba gaskiya ba? To yanzu ba da su ake shiga dajin ba. 'Yan wanda ake shiga dajin da su na kirki kirkin ba su da yawa, sai 'yan shaye-shaye. Ka ji dalili abin da ya sa ka ga rashin biyayya ba za ta bakka ka samu irin wannan abu ba. Ka gani, su kuma masu wannan abu ba za a je dajin da su ba, tunda ba a ba su dama ba. Yanzu kaga kaman ƙasar Kano wajen Bauchi ɗin nan, ai kaga ta nan wannan abu ya faru. Daujin Falgore. To a yanzu kaga ko gobe idan muka je shiga Falgore ake farauta kawai, babu wani abun nan. Yawwa, mafarautan sun san a yanzu in aka haɗu da 'yan hayar roba ɗin nan, wallahi tallahi kafin su za su ci. An daina neman naman, su za a kakkashe tukuna. Idan aka kakkashe sannan kawai a ci gaba da neman naman. Ka gani?
In dai ga su an yahe mana.
In dai ga su, to an ƙyale nama, su kawai za a kashe. Kuma in ka dawo gwamnatin nan ba abin da za ta ce da kai.
Amma sarki, suna cewa su ma wai idan suka kama ayari na farauta, in suka harbi mutum da bindiga, suka ga bindiga bata kama shi ba, suna yahe ma kowa su koma kan shi. Kuma haka take gare ku kenan, idan kuka gansu kuna iya yahe ma zomo, kuna iya yahe ma gada da mazo da sauran abubuwa, kuma
Dukkan muna ƙyale su kawai muke so. An daina bugun ganye sai su kawai.
A masu kallo, suna na Jamilu Bauchi da autan malaba na garin Katsina ko kuma Jamilun Kulu. Yanzu haka in kuka lalube mu a shafinmu na Jamilun Kulu TV, za ku ci gaba da tozali da abubuwan da muke sassanyawa. A Sale, duba da lokaci, menene bambancin farauta a can baya 'yan shekarun da kuka kace shekara 50, me bambancin farauta shekara 50 da farauta yanzu irin wadda muke ta zamani?
Ai farauta yanzu ai ta da da naman da ta da daujin ma kusan a bayan gida yake. To yanzu sai ka shiga mota, sai ka kashe kuɗinka ka shiga mota sannan za ka je inda nama yake. To da kuwa ka ga naman a bayan gida ma yake, za a tafi da abokan gaban da naman duka a kurkusa suke.
To Sale, wai me ya sanya Sale, me ya sanya shi naman nan mutum ba zai saya kawai a cikin gari, tunda kuna da kuɗi, ka ce Sale manomi ne kuma mafarauci ne?
Shine bambancin.
Me ya sanya ba za a sai naman nan ko ka sai rago ko ka sai akuya kawai a yanka maka ci baka huta da ba kanka wahala?
Eh, alhamdulillah, wannan tambayar ma zan dan baka wata amsa. Akwai wata tafiya bana mantawa da muka tafi taɓa jejin taɓa farauta.
Wata ƙasa ce ta taɓa?
Eh, taɓa can garin Muhammad Sani, ƙasan Zaria ne.
To alhamdulillah.
To shikenan sai muka biya ta rahun wani kara, sai karnukan mu suka shiga cikin rahun karan, sai mai raken ya fito ina ɗora zagi, yara za su doke shi, na ce a'a, kar ku doke shi, ku ƙyale shi. Sai ya ce shegu matsiyatan banza, tsiya ce ta sa ku wannan farauta. Sai muka ce kai zo, raken nan taka ta nawa ce?
Duka raken?
Eh, duka raken, fagen raken ta nawa ce? Ka yi mata kuɗi.
Ita garkar
mu biya. Eh, tun a lokacin fan ne, tun a lokacin fan ne rafin kwata-kwata ba zai fi ya yi kuɗin tsiya a ce fan 5. To a nan take na fito da fan 100, abokin tafiya na ya fito da fan 50, wancan ya fito da fan 40. Sai ce to dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, wallahi ce muke yi tsiya ce ta ke sa ku wannan abu. Muka ce to ba tsiya ba ne, wannan abu gada muka yi, kuma wannan abu mu muna maganin yi da mutane ne kawai, muke baro inuwa mu taho jeji mu lalubi nama, ba wai don kuɗin da za mu saya ne ba mu da shi ba. Yawa, mu naman farautar ma ya fi akwai da za a yanka zaƙi.
Misali fan 100 a wannan lokaci in aka canza, tunda mu yanzu yara ne ba mu san fan ba. A misali in aka canza ta yanzu za ta iya kai naira nawa?
To yanzu misali zan maka, a wannan lokacin fan 100, kaga a ƙasar nan ba sa na fan 10 ma. A ƙasar nan ba sa na fan 10. A yi misalin abin da za a saya na fan 100n nawa za ta kama? Ba san fan 10, san fan 10, san fan 10 ba shi a duk ƙasar nan a wannan lokaci.
A Sale, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe duba da lokaci, wane ne mafarauci, wane ne ɗan tauri? Shin ɗan tauri dole ɗan tauri zai zama mafarauci ko dole ɗan farauta zai zama ɗan tauri?
A'a, ba dole ba ne. Mafarauci daban, ɗan tauri daban.
Me bambancin su?
Yawwa, shi mafaraucin, shi ɗan tauri a gida yake. A gidan nan shi bai san ɗumin itace ba kan shi, bai san ka gyara ƙarfe Dan mafarauci dan mutum ɗan uwanka ku je daji isa maka ba. Shi zai gyara 'yan wuƙaƙen shi tana jikin shi, in ta karyu ɗan tauri ne, in bata karyu ba ma ɗan tauri ne, in ya yanka in ta kama to, in bata kama ba to ɗan tauri ne dai.
To kenan kenan da shi ɗan tauri babu ruwan shi da farauta.
Shi ba zuwa jeji yake yi ba. A'a, shi ba ruwan shi sai ya sa kan shi. Amma dai ɗan tauri, mafarauci shine baban ɗan tauri.
Wato mafarauci dai shine ubangida.
Eh.
Kana ganin ba za a ce Sale ya yi son kai ba saboda shi mafarauci ne ya ce shi ubangidan ɗan tauri ne?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Ai abin da ya sa shi mafarauci shi san magani na kirki.
Akwai ɗan zarto magagarin katako wanda yanzu haka yana Libi yana kallon mu, a ƙane ne gare mu, ya ce ne maka ta'aziyya Abu Makamanna.
To ina ansa.
Akwai Aliyu Dogo, shi kuma yana Ogere.
Na
Shi kuma wannan abokinmu ne, suna Ogere yanzu haka suna farauta, shi ma ne maka gaisuwa ta Abu Makamanna.
To ina ansa.
Akwai Ɗahir Giwa, shi kuma a ce mai gidanmu ne tunda ya zama saraki. Shi ma ya ne maka gaisuwa Abu Makamanna.
Haka ne. To ina ansa.
Abu na biyan ƙarshe, Sale, wata alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Umar Naƙala?
Alhaji Umar Naƙala abokina ne.
Aboki?
Eh, kuma dama
Sale, aboki ko dai to dai Sale na ko da yake shi ma na ga ya wurwure amma
Ai abin da ya sa ita abota haka take wa, haka take wa.
Eh, na'am.
Ita abota kana yi da ɗan cikinka, kana yi da abokinka wanda kuka taso tare. Ai zaman arziki da zaman mutunci shi ke kawo a cewa na abokina ne.
Gaya mamu halaye ƙwara biyu wanda ka fi sanin shi da su, wanda ya shahara da su a iya tarayyar ka da shi daga sanda ka san shi zuwa yau.
To.
Hali ko ƙwara biyu ko uku wanda ka yi sanin ya shahara da shi.
Haƙiƙanin gaskiya, Umaru Naƙala mai zumunci ne. Mai zumunci ne, duk inda ka san an gaya mashi taro to za shi. Kuma Umaru Naƙala maharbi ne, ya kai maharbi na kirki. Yawwa, ya kai maharbi na a faɗa a nan ƙasar. Haƙiƙanin gaskiya.
Ina da roƙo guda da nake so in yi, Sale.
To.
Ni dai ɗan jarida ne, kuma ni ba mafarauci ba ne, ni ba mahalbi ba ne. Ko da kaza ana cewa ɗan autan mahalba karambani ne. Za a bani maganin ƙarfe wuƙa ta bar kama ni ko za a bani da kyamara ne?
Ah, ana
Ya kamata, Sale, gogayyan nan da nake da ku, ya kamata a ce ba wai ma ko ban sha ba ma, in dai gogayyan nan da nake da mafarauta, yau in je wurin wannan in yi karambani, gobe in je wurin wannan in yi karambani, ya kamata a ce a yanzu ya kamata a ce wuƙa ta bar kama ni.
Haka ne, to ba damuwa. In Allah sa da za a baka magani.
To Sale, ina godiya.
Eh, za a baka magani a yau ɗin nan ba sai gobe ba.
Ina godiya, Sale. Me kake so ka faɗi abu na ƙarshe a wannan shiri namu, duba da cewa wannan shine karan farko amma ba shine na ƙarshe ba? Kana yawan zuwa Katsina, kuma mu ma wataran za mu tattaki, za mu isa har inda kake masaukinka insha Allah. Gwagwa zai mu jagora, za mu je mu iske ka har gida, za mu yi wannan firar da kai karo na biyu in Allah ya yarda, mun ɗauki wannan alƙawarin. Sannan Sale, duk mafarauci akwai inda ya shahara. Shin akwai wani magani wanda ka tabbatar da cewa ka shahara da shi, in Allah ya so ya yarda idan lalura ta kama mutum irin wannan zai iya neman mu ta lambobin waya da muke sawa don mu kawo shurinka kai tsaye ka bashi wannan maganin, ko dai ciwon haƙori ko ciwon siga ko duk dai wasu cututtuka da suke zagaye da rayuwar Bahaushe ko ma wanda ba Bahaushen ba? Shin akwai wani magani wanda ka san Allah ya hore maka wanda kana ikirarin in Allah ya yarda in ka ba da za a samu sauƙi?
Eh, akwai.
To kamar wani misali?
Hakikanin gaskiya. A yau, to a yau idan aka ce maka wannan taɓin hankali ya samu mutum, in Allah ya sa yadda aka Eh, hauka.
Hauka kenan.
To in Allah yadda za a warkar da mutum.
In dai hauka ne.
In dai hauka ne. Kuma kaman alal haƙiƙa kamar ciwon haƙorin, akwai wanda yake kai ma kanka nan idan na baka za ka warkar da mutane.
Insha Allah.
Sai dai da gaske ko mata ta yi babban kamun kenan yau. To masu kallon, wannan sirri ne tsakanina da sarki, ba ku ji. Dan haka ni ma yanzu kila da rabon a fara bina. To Sale, muna godiya kuma mune maka fatan Ubangiji Allah ya maida ka gida lafiya tare da kai da dukkan jama'a ka wanda kuka zo. Sannan mune maka ta'aziyyar wannan bango namu da ya faɗa a Katsina, dan bango ya faɗa a Katsina.
Ba ƙaramin bango ba.
Aiki ya dibi su gwagwa, aiki ya dibi sauran Mojo.
Ba ƙaramin bango ba sosai ya Ƙwarai.
Don haka yanzu wannan alhaki kansu yake, don saboda wannan alhaki kansu yake, kusan duk wani abu da yake abubuwan da suke faruwa a Katsina, to yanzu gwagwa su za su dinga tsawatawa.
Haka ne.
Dama shi ne yake kama in abun bugu ya kama ya buga, in abun magana ya kama ya yi magana.
Gaskiya ne wannan.
To yanzu kuma gashi babu shi, kuma wannan abu da ya faru da shi, to muna fatan Ubangiji Allah ya sa shi ne na ƙarshe, albarkan manzon Allah ga duk wani wanda yake mafarauci.
Amin.
Mu ne kowa fatan alkhairi.
Amin.
Sale, mu ne maka fatan Ubangiji Allah mai da ka gida lafiya.
Amin, amin.
Sannan insha Allah duk wanda yake da buƙata da wannan magani da ka faɗi, to akwai lambobin wayanmu da muke sawa jikin videos ɗinmu. Ko ƙasar nan ko wajen ƙasar nan, duk wanda ga bidiyon mu zai tuntuɓe mu.
To haka ne.
Mu kuma idan ya tuntuɓe mu, insha Allah za mu kai shi har inda kake.
To ba damuwa.
Sunana Jamilu Boshi, dan autan mahalaban garin Katsina. Muna godiya, sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi mai albarka dan ganin irin abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku.
To Allah ya sa mu dace.
To amin saboda.